صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا رب. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، قدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، هي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau ga yan uwana musulmai masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, za mu haƙiƙa mu ci gaba daga inda muka tsaya a karatun na baya, cewa haƙiƙa Abdulmutallib ya yi wafati ne lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana shekara 8, wanda kuma dama mun cewa tun kafin yau fatin nan yake ma 'ya'yan shi wasiyar cewa ku dinga fa kula da wannan yaron, ku dinga kula da shi, saboda kun ji abin da mutane suke cewa game da shi, ku dinga kula da shi. Da nan bayan da yawa fati, daga nan 'yan uwan shi suka ci gaba da kula da shi, kuma sannan ba iya kulan su ba ne cewa ai su sun iya kula ba, tare da kulawan Allah subhanahu wata'ala ne. Shi ma Allah yana kiyaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkanin kowane aibi da ya zo, don mun ji ma wannan abun, mun ji shi a baya, mun karanta shi a baya. Tun yana ƙaramin shi Allah yake kiyaye manzon Allah. Duk ta yanda ka zo sai ga Allah ya kiyaye shi, ka kasa ta. In kana sai ne ka ƙwace manzon Allah kashe, za ga hankalin naka ya buɗe ne, a ƙarshe dai Allah ya kiyaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ya zo a cikin ishiriniya cewa mahudun bihi zillahi fi kulli hay'atin fa fi hali ila dan fa fi nash'atin. To wa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to mahudun bihi zillahi fi kulli hay'atin. Haƙiƙa shi Allah subhanahu wataala ya kewaye shi da kewayen Allah. Duka kewayen Allah a kewaye take da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fi kulli hay'atin, a dukkanin kowane irin yanayi, to Allah yana kiyaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa fi hali iladin, fa fi hali nash'atin, fa fi hali nash'atin. A lokacin da yake ƙarami da kuma lokacin da manzon Allah ya taso, to duka Allah yana kiyaye shi. Lokacin da yake ƙarami zaka ga cewa abubuwan da suka faru wanda za a nemi alaka da manzon Allah, Allah ya kiyaye shi. Lokacin ma da yake ma, to gashi dai Allah shi ma ya kiyaye shi. Kiyayewan ƴan uwan shi ne kuma da kiyayewan Allah subhanahu wataala. Ka ci gaba da kula da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a yau za mu ci gaba da inda faɗa. To bayan wafatin Abdul Muttalib, shin wa ya ci gaba da renon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai Abu Talib. Tunda shi wannan Abu Talib ɗin ɗakin su ɗaya, ga ɗakin su ɗaya da mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaki ɗaya suke. Amma Abu Talib ɗin ne shine yayan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ɗakin su ɗaya. To shi wannan Abu Talib ɗin shine kuma ci gaba da kula da manzon Allah. Shi ma ya jawo manzon Allah gabaki ɗayan shi. Bacci ba za ka gan shi kaɗai ba sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka gan shi ka ga manzon Allah, komai kawai tare da manzon Allah ne. Abinci ma an za a ci ba za a fara ci ba sai ya Muhammad manzon Allah ya zo. Ana fa jin yunwan, gashi sun cika da yunwa, wai kuma manzon Allah ya zo kuma da shi za a fara. Komai kawai da manzon Allah za a fara, gashi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Shi wannan Abu Talib ɗin shi ma ya tawo manzon Allah gabaki ɗayan shi. Wanda ko duk abin da zai ci Abdul Muttalib sai tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bacci sai aka gan shi, shi Abu Talib komai da zai yi za ka gan shi ne tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bacci ne gashi ga manzon Allah, abinci ne ba za a ci ba ya ga sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun fa lokacin da manzon Allah ya zo wajen Abu Talib ɗin nan, lokacin fakiri ne, talakan ne shi. Haƙuri kawai ake yi. Dabbobi za a ji kiwo su dawo su maɗin musu ƙoshi ba, yunwa, yara yunwa. Dole ji kawai haƙuri ake da kawai abin da aka samu. Amma tun da lokacin, amma da manzon Allah ya zo gidan shi, haka haka kawai Abu Talib ya ga cewa an je kiwo.
Dabbobi sun dawo tukun, ciki ya cika, ya ga an ci an ƙoshi, kai arziki ya zo ne. Daga nan ko an dafa abincin ko ci za a yi, zai ci cewa ina ɗan shi, sai a ce baya nan, ta ce to a jira shi ya zo. A ce manzon Allah ya zo, wanda suke jin yunwa shi manzon Allah shi sai da aka ce a jira shi ko. To bayan ya zo, to kuma ba wasu za su fara, sai wani manzon Allah ne shi zai fara. In yi sai a fara da sauran, domin cewa idan yi in abinci ne ya yi loma ɗaya, to sauran duk loma za su cewa su sun ma kusa ƙoshi. Ko an kawo nono ne ba su sha ba sai har manzon Allah ya zo, domin idan ya kuɓi ɗaya ya ba na kusa da shi, to shi ma zai kuɓa ne, zai ji shi ya ma ƙoshi ne. Haka haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kasance mai albarka. Arzikin Abu Ɗalib ya ƙara ƙaruwa, ya bunƙasa arzikin shi, wanda shi da Abu Ɗalib talaka ne, fakiri ne, amma tun da manzon Allah ya zo gidan shi sai arziki ya bunƙasa. Ga abinci ne, dabbobi ne, ga nan. Saboda shi kawai abin da ya gani na arziki da komai nashi da ya ƙaru, yana iya ma ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam innaka lambarak, lalle kai mai albarka ne. Saboda abubuwan da ya gani a tattare da shi da abubuwan da suka ƙaruwa a gidan shi, lambarak wa lallai tabbas kai mai albarka ne, yake ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan har manzon Allah ya ci gaba da rayuwar shi har ya kai shekara 10. Wanda kuma ya zo daga Abu Ɗalib cewa shi dai bai taɓa ganin manzon Allah ya kawo wani ƙorafi akan cewa wai shi yana jin kishi ba ko yana jin yunwa ba, bai taɓa kawo wannan ƙorafin ba. Ita ma Ummu Aimana ta kawo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa kawo ƙorafin cewa yana jin yunwa ko yana jin kishi ba. Ita ta ma faɗa cewa ko an kawo mishi sai dai shi ya ce alhamdulillah, shi ya ƙoshi. Bai tambaya ba, kuma an kawo mishi yanzu ya ce shi ya ƙoshi, yanzu Ummu Aimana. Sannan dai a shekaran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai ya cika shekara 10, a shekarar ne su kuma Yahudawan garin Makka, ko kuma in ce Qurayshawan garin Makka, suka shirya da fataken bisa ga aje a kasuwanci zuwa ƙasar Sham. To anan za mu dakata saboda ƙarancin lokaci, da fatan Allah ya ƙara da fahimta da ganewa inda ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.